Ba a raba gado ba sai jinjirin ya rasu, ya za a yi wajen raban gado? Ina zaton a nan mahaifinsu ne wata da ya rasu. Idan ya riga shi wannan yaron jinjiri rasuwa, in an yi rabon gado za a raba da jinjirin a bashi rabansa na ɗa namiji. Sannan shi kuma jinjirin da ya mutu za a raba abin da ya bari a ba magadansa. Alkali ya san suwa magadansa da yadda za a raba. Wannan tambaya shine tana magana akan yawan makarar sallar asuba saboda maganin bacci da yake sha, kuma idan bai sha ba baya iya bacci. To shawara, in ka san baccin awa 8 kake yi, sai ka dinga bacci kana yin sallar isha don ka tashi a lokacin sallar asuba. Amma kuma a bisa al'ada ma ya kamata mutum ya fitar da kansa daga dogaro akan wani magani ya bacci. Idan ciwo ne ya nemi magani, in damuwa ce ya sa zuciyarsa a ruwan sanyi, ya barwa Allah al'amuransa. Ya dinga kuma wato exercise ko guje-guje ko tsalle-tsalle don ya ɗan gajiyar da kansa kafin ya kwanta, ya fi amfani akan dogaro akan magani. Wannan yana limanci, yana bin liman a sallah, bayan sun yi raka'a biyu sai ya tuna ba shi da tsarki, zai yanke sallah ko zai ƙarasa? Zai yanke sallah, ba zai ƙarasa ba, ba a sallah ba tare da alwala ba. To sai ce idan kuma shine liman fa aka ya faru, zai jawo wanne ko zai ƙarasa? Shi ma ba zai ƙarasa ba, zai jawo wani ya je ya alwala ya koma baya ya sallarsa, su kuma masu bin sallah sallar su tana. Mai hukuncin mai tsallake-tsallaken salloli, ai wannan a baro wannan, wannan shi ake cewa tarikus salati? Kuma wato barin sallah yana cikin manya-manyan zunubai, saboda sallah cikin rarrabewa tsakanin musulmi da kafiri. Babban zunubi ne, ya kamata lallai ya tuba kuma ya daina. Mutum ne yana da najasa kuma gashi lokacin sallah zai wuce, zai yi jinkirtawa ko kuma zai yi taka? Ba zai sallah da najasa ba, sai ya je ya gaggauta tsarki ya shigo ya sallah kafin lokacin ta fita. To wannan ya ce tambayarsa ita ce, idan mata da miji suka yadda za su ajiye maniyyin mijin a wajen likita har sai an gama jiyar kansa da ake wa mijin. To shi kuma mijin sai ya rasu a halin jiya. Ita kuma matar sai ta amfani da maniyyin bayan ya mutu ta ɗauki ciki ta haihu. Ɗan da aka haifa za a alaƙanta wa mataccen mijin, zai iya gadansa? To amfani da maniyyi a wajen abin da ake cewa assisted reproduction abu ne wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi ga families wanda suke da buƙata. Amma ana amfani da shi a cikin zamanin aure. Daga ran da wannan mijin naki ya mutu, auren ya mutu, don ba a auren mace ce. Saboda haka haramun ne ki amfani da maniyyinsa bayan ya mutu. Kamar ki amfani da maniyyin wani ne wanda ba mijinki ba. Saboda haka babu in dai har wannan kika yi kuma kowa ya san cewa wannan aka yi bayan mutuwarsa aka ɗauki maniyyinsa aka yi wannan, ba zancen gado tsakaninsa da shi, saboda haramun ne a lokacin da ya mutu ya tashi daga mijinki, kamar ki ɗauko maniyyi daga blood bank. Kuma ya kamata mu dinga tunani idan muna yin irin waɗannan abubuwan, yaya za a yi mace ba ta da miji, mijinta ya mutu, ta ɗaukar wa kanta haihuwar ɗan da ba shi da mahaifi? ‘Ya'ya ana son su tashi a gaban mahaifinsu da mahaifiya. Kuma ko mu da muke da rai, in aka duba ayoyin Alkur'ani kamar maganar gado da ake cewa wa yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Mutum mai hankali yana jin tsoro, shi kansa baya son ya mutu ya bar ƙananan yara marayu waɗanda ba za a iya kula da su ba ko za su sha wahala. To balle mutum bayan ya mutu a je a haifa masa da. Amma dai fatawar malamai akan wannan, duk fatawar da na karanta sun halarta wannan in vitro fertilization, sun halarta ɗauki maniyyan miji a samu haihuwa, amma idan ana tare ana cikin rayuwar aure. Idan ya mutu, babu zancen aure don mutuwa ta kashe auren. Saboda haka wannan maniyin ba maniyin mijinta ba ne, maniyin wani mutum ne matacce. Sai tambaya ta ƙarshe da wata ta tana cewa, shin mutum yana iya mafarki da Allah? Eh, malamai da yawa sun ce ana yi, kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba a ganin Ubangiji da ido a wannan duniyar. A mafarki mutum zai iya mafarki da shi, amma abin da ya gani ba zai ga Allah akan siffar Allah ba, dan babu abin da ya kama da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a duba wato abin da mutum ya ji an gaya masa a cikin mafarkin, a auna shi da mizanin shari'a, dan shaidan yana zuwa wa mutum a mafarki ya ce shi ne Allah, kamar yadda ya zo a cikin kissar sai na Abdulkadir Jelani, ya ga shaidan ya zauna a kan karaga a kan ruwa, ya ce shi ne Ubangiji, ya ɗauke masa duk wata ibada daga yau, ya ce rufe min baki makiyin Allah, Allah bai taɓa ɗauke wa wani mukallafi abin da ya wajabta masa ba. Saboda haka idan mutum ya mafarki ya ce gashi nan Allah ya ce ya daina sallah ko ya daina azumi ko ya je ya sha giya ko ya aikata zina ko ya aikata wani abu da yake haramun ko ya bar wani abu da Allah ya wajabta, to wannan ba Allah ba ne, shedan ne. Amma cewa ana mafarki da Allah, akwai ruwayoyi, ban san ingancin su ba, cewa sai na Ahmad bin Hanbal ya mafarki da Ubangiji sau da yawa a cikin mafarkinsa. Saboda haka yana yiwuwa akan maganar yawancin malamai. To za mu shiga karatu. Kamar yadda na faɗa, muna dai ƙara kira ga masu saurare, tambayoyi a dinga kawo abin da yake alaƙa da abin da aka karanta. Kowa da akwai malami a unguwarsu ko a garinsu wanda zai iya tambayar duk waɗansu abubuwa irin waɗannan da ake so a bincika. Faslun, rarrabewa. Ikhtalafan nasu hal fi dhunubi dhanbun la tuqbalu tawbatuhu am la. Malamai sun saba, shin a cikin zunubi akwai zunubin da ba a karɓar tubansa ko kuwa babu? Wato dukkanin laifi ne idan mutum ya yi tuba Allah zai yafe masa, ko da akwai laifin da idan mutum ya yi ya ce ya tuba Allah ba zai yafe masa ba? Faqala al-jumhur, majority, jumhurin malamai suka ce at-tawbatu ta'ti ala kulli dhanbin fa kullu dhanbin yumkinu at-tawbatu minhu wa tuqbal. Suka ce tuba tana zuwa ga duk akan dukkanin zunubi, kowane zunubi za a iya yin tuba daga gare shi kuma za a karɓi tubansa. Wa qala ta'ifa, wani kuma ɓangare na malamai suka ce la tuqbal tawbatul qatil, wato tuban wanda ya kisan kai, mutumin da ya kashe musulmi da gangan, suka ce ba a karɓa. Wa hadha madhhab Ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu, wannan ita ce madhhabar Ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu, wacce aka sani daga wajensa. Wa ihda riwayataini an Ahmad, kuma ɗaya daga cikin riwaya guda biyu daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qad nadar Ibn Abbas fi dhalika ashabuhu, almajiran Ibn Abbas, sahabbansa, sun jayayya da shi akan wannan. Qalu, suka ce da shi, alaysa qad qala Allah ta'ala fil furqan ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق إلى أن قال إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Shin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya faɗa ba a cikin suratul Furqan, yake cewa waɗanda ba sa kisan ran da Allah ya haramta a kashe shi sai akan haƙƙi, sai kuma ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan Ubangiji yana juya ayyukan su munana su zama kyawawa, wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Faqala, sai Ibn Abbas ya ce da su, kanat hadhihi al-ayatu fil jahiliyyati, ai wannan ayar an saukar da ita akan wanda ya kisan kai a cikin jahiliya, ba wanda ya kisan kai a cikin musulunci ba. Wa dhalika anna nasan min ahli shirki kanu qad qatalu wa zanu, saboda an samu waɗansu mutane daga cikin mushrikai waɗanda sun kasance da sun yi kisan kai kuma sun yi zina. Fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qalu, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce, innal ladhi tad'u ilayhi la hasan, law tukhbirna anna lima amilna kafara. Suka ce wannan abin da kake zuwa kake kira zuwa gare shi abu ne yake da kyau da ka ba mu labari cewa abin da muka aikata akwai abin da zai kankare mana na zunubi.
Wato kisan kai da muka yi da sai da muka yi, idan muka shigo addinin ka cewa za mu samu yafiya. Fa nazala, sai aka saka da wannan ayar: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق إلى قوله إلا من تاب وآمن. Aka sauka da wannan aya, waɗanda suke ba sa ambaton wani ba Allah ba, ba sa bauta wani ba Allah ba, kuma ba sa kisan kai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya, wala yazni, ba sa zina, har zuwa inda ya ce illa man taba wa amana, sai dai wanda ya tuba ya imani. Fa hadhihi fi ulaika, saka wannan aya an saukar da ita akan waɗanda suka yi kisan kai kafin su shigo addinin musulunci a cikin jahiliya. Wa amma lati fi suratul nisa, amma wacce take suratul nisa, wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce fadar Ubangiji: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama zai dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya yi masa tanadin azaba mai girma. Ita wannan farrajulu idza Arafa al-islama wa shara'i'ahu thumma qatala fajaza'uhu jahannam. Mutum idan ya san addinin musulunci, ya san shari'ar musulunci, sannan ya je ya kashe musulmi da gangan, ya kashe rai da gangan, to wannan sakamakonsa wutar jahannama. Wa qala Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit yana cewa lamma nazalat allati fil furqan, lokacin da aka saukar da ayar cikin al-furqan, ita ta farko, wato walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, ya ce ajibna min liniha, mun yi al'ajabi da taushinta, sai muka ga tayi daga tana da taushi sosai, a ce mutum ya yi kisan kai, ya yi zina, ya shiga, in ya tuba shikenan Allah ya fi masa. Falabithna sab'ata ashhur, muka jira muna zaune bayan wata 7, thumma nazalatil galidatu ba'da layla, sai mai kaushin ta sauka bayan wato mai taushi, sai ya zama bayan wata 7 an saukar da waccan wacce sautin nisa'i, fa nasakhatil layyina, sai ta shafe waccan wacce take mai taushi. Wa arada bil galidati hadhihi al aya ayatan nisa, wacce abin da yake nufi da mai kaushi ita ce wannan aya wato ta sautin nisa, wa bil layyinati ayatul furqan, abin da yake nufi kuma da mai taushi ita ce waccan aya ta cikin sautin furqan. Amma qala ibn Abbas, shi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ayatul furqan Makkiyya wa ayatul nisa madaniyya. Ayatul furqan an sauka da ita kafin hijira, ayatul nisa an sauka da ita bayan hijira. Nazalat wa lam yansakha shay'un, ta sauka kuma ba abin da ya shafe ta. Qala haula'i, su waɗannan waɗanda suke cewa wanda ya kisan kai ba a karɓar tubansa, suka ce li anna taubata min qatl mu'mini amdan muta'addar, saboda ai tuba daga kashe mumini da ganga wannan tuba ne wanda ba zai yi ba, ya ta'azzara. Illa sabila ilaiha illa bi istihlalihi aw i'adati nafsihi allati fawwataha alayhi, saboda babu hanyar tuba sai dai shi ya ce ya yafe ko kuma a da masa da ransa. Yanzu idan ka ɗauki dukiyar mutum, ai cikin tuba sai ka mayar masa da kuɗin, ko kuma ya ce ya yafe maka, ko ka je ka yi ƙazafi ka ɓata mutum suna, cikin hukuncin tuba sai ka je ka same shi ka warware ƙazafin nan da ka yi, ko ka ce masa na yi maka ƙarya ka yafe ni, ya ce na yafe. To idan ka kashe mutum ya za ka tuba? Shi dai ba za ka same shi a kabari ka ce ya yafe maka ba, haka ransa. An gane? Kuma shi ba za ka ɗauki ran nan ka mayar masa da shi ba. An gane? Za ka suka ce tuba ai ya ta'azzara, tunda haƙƙi ne nasa, ransa ka raba shi da shi. Wannan ka raba shi da kuɗi, za ka iya dawo masa da kuɗi, ko za ka iya cewa ya yafe maka, ko kuma kamar yadda muka gani a karatun makon da ya wuce, in ya mutu za ka iya ɗaukan kuɗin nan kai sadaka, ka ce Allah ya kai ladan wajen wani, karatun da muka yi a wancan makon ko? To wanda ka ɗauki ransa ya za ka yi shi? Ba za ka iya cewa ya yafe ba, ba za ka iya mai masa da ransa ba, kuma ba abu ne za ka yi sadaka da shi ka ce ga shi nan yana ran yana hannunka, za ka yi wani abu da shi wanda zai samu amfaninsa a ranar lahira. Za ka suka ce sa shi wannan bambancinsa da haƙƙin dukiya kenan, tuban ya ta'azzara.
Idh tawbatu min haqqil adamiyyi la tasihhu illa bi ahad, saboda tuba daga haƙƙin ɗan adam ba ta yiwuwa sai daga ɗaya daga cikin su, ko dai kamar masa da haƙƙin nan, ko ya ce ya halatta maka, to kuma duka ba zai yi ba. Wakilahuma muta'azzirun alal qatil, kuma wa'annan guda biyun sun zama sun ta'azzara akan wanda yake san kai. Fa kaifa tasihhu tawbatuhu min haqqin adamiyyin lam yasil ilayhi wa lam yastahillahu minhu? To ya za a yi ta inganta, to ya tuba sa inganta daga haƙƙin ɗan adam wanda haƙƙin nan bai riskar da shi zuwa gare shi ba, kuma shi bai halatta masa wannan haƙƙi ba. Wala yarju alaihim hadha fil mali idza mata rabbuhu wa lam yuwaffihi iyyahu. Kuma wato in aka yi musu jawabi da cewa wai ai ga akwai ga dukiya, idan an ci dukiyar mutum, mutum ya mutu kuma ba a biya shi ba, wannan hukuncin ba zai, wannan jawabin ba zai rusa hujjarsu ba, li'annahu yatamakkanu min isali nadhirihi ilayhi bisadaqa, saboda ai ana iya riskar da abin da ya kama da wannan da sadaka, kamar yadda aka bayani. Kuɗi ne za ka iya zuwa kai sadaka ka ce, Allah, wannan kuɗin wane ne, ina roƙonka ka ba ka kai ladan kabarinsa ranar tashi alkiyama. Idan kuma ya ce bai yarda ba, to shikenan, ni a bani ladan sadakar, a ɗauki lada kamar wannan daga cikin ladana a bashi. Amma dai ba za ka iya wannan ba. Qalu wala yaridu alaina anna shirka a'zamu min al-qatl wa tasihhu at-tawbatu minhu. Kuma kada ku ba mu jawabi ku ce mana ai shirka ta fi kisa, shirka ta fi kisa, amma kuma aka inganta, aka ce tuba daga shirka ya inganta. Fa inna zalika mahdhu haqqin Allah ta'ala, ai shirka haƙƙin Allah ne, babu haƙƙin ɗan adam ciki. Ka bauta gunki, wannan haƙƙin Allah ne, saboda in ka tuba Allah zai yafe maka. Amma kisan kai haƙƙin Allah ne da haƙƙin ɗan adam, saboda mutum aka raba da ransa. Fattawbatu min mumkin, sauka tuba daga shirka tana yiwa. Wa amma haqqul adami fattawbatu minhu mawqufatun ala adaihi wa istihlalihi wa qad ta'azzara. Amma haƙƙin ɗan adam, tuba daga kansa, tuba daga wannan zunubin baya yiwuwa sai an mayar da wannan haƙƙin, ko kuma shi mai haƙƙi ya halatta maka, ya ce shi kenan ya yafi. Kuma wannan duka ba zai yiwu ba. To wannan ita ce hujjar waɗanda suka ce ba a tuba daga kisa, ko tuba ba za ta yi ba ga wanda ya kisan mumini da gangan. Wahtajjar jumhuru, su kuma aljumhur waɗanda suka ce a'a, ana iya tuba, da mai suka kafa hujja? Bi qaulihi ta'ala, da fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina, Ubangiji ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka shishigi akan kansu. Wannan mun yi wannan ayar a cikin azumi da muna karatu a baya. Kada ku yanke ƙauna daga jin kan Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubi ga baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Fa hadhihi fi haqqi ta'ib. Wannan a cikin haƙƙin wanda ya tuba kenan. Idan dai mutum ya tuba, to Allah ya ce dukkanin zunubi Allah yana yafewa. Wa bi qawlihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fa hadhihi fi haqqi ghairi ta'ib. Sannan a cikin wata ayar Allah yake cewa Allah baya gafarta wa wanda ya shirka da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafarta wa duk abin da yake kuma bayan wannan ga wanda ya ga dama. Yace wannan a cikin haƙƙin wanda bai tuba ba. Da an hu farraqa baina shirki wa ma dunihi. Saboda Allah ya rarrabe a nan tsakanin shirka da abin da yake koma bayan ta. Wa duna wa allaqa al-maghfirata bil mashi'ati fa khassasa wa allaqa, ya rataya kuma gafara da ganin damansa, wato ya keɓanci shirka. Idan mutum ya mutu yana kan zunubi bai tuba ba, in dai zunubin nan ba shirka ba ne, to in Allah ya ga dama zai yafe masa ko bai tuba. Ita ce ma'anar wannan aya. Amma in akan shirka ne, to wannan Allah ba zai yafe. In ka mutu babu tauhidi, Mutumin da ya mutu babu tauhidi, bai kadaita Allah ba da bauta, to ba zancen Allah baya yafewa shirka. Dole sai mutum ya tuba kafin ya mutu. Amma koma bayan wannan, in ya ga dama zai yafe, kamar yadda yake zuwa cikin, ina sa akwai hadisi, ba san ingancinsa ba, na mutumin da ya nuna mutum yana cewa ai wane Allah ba zai gafarta masa ba. Da aka zo a ran lahira, Allah zai tashi mutanen guda biyu, ya ce ina bawa na wane gashi, ina bawa na da ya ce ba zan gafarta maka ba gashi. Ya ce to na yafe masa, ya shiga aljanna, kai kuma ka shiga wuta. Saboda wannan maganar da ya yi ta cewa yana da'awar cewa shi har Ubangiji ba zai gafarta wani ba, ta rusa masa shi nasa ayyuka ga baki ɗaya. Saka in Allah ya ga dama zai gafarta wa komai, amma ban da shirka. Idan ko mutum ya tuba har shirka, in ya tuba Allah zai yafe. Shi ne abin da suke faɗa. Wahtajju bi qawlihi ta'ala, kuma suke kafa hujja da faɗar Ubangiji subhanahu ta'ala, wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mai gafara ne, ni wallahi mai gafara ne ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya aiki nagari, sannan ya shirya. Fa idza taba hadha al-qatil wa amana wa amila salihan fallahu azza wa jalla ghaffarun lahu. Saboda wannan wanda ya kisan kan nan, idan har ya tuba, ya yi imani, ya aiki nagari, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya masa gafara, zai masa mai gafara ne a gare shi. Qalu, suka ce, wa qad sahha an nabi sallallahu alaihi wa sallam hadithul ladhi qatala al-mi'a. Kuma ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hadithin wannan wanda ya kashe mutum 100, thumma taba fa nafa'athu tawbatuhu, sannan ya tuba, tubansa ya amfane shi, wa ulhiqa bil qaryati salihati allati kharaja ilaiha, aka wato aka tara shi da wannan alƙarya saliha managarciya wacce ya fita zuwa gare ta. Wannan hadisin yana cikin Riyadus Salihina, na mutumin da ya zo ya kashe mutum 99, ya je samu wani abidi, rahibi wanda yake ibada, yake yawan ibada, ya same shi ya ce da shi, na kashe mutum 99, Allah zai gafarta mun? Sai ce ai Allah ba zai yafe maka, ka kashe mutum 99. Da ya gaya masa ya kashe shi, ya cika 100. Sai ya samu wani malami, sai ce na kashe mutum 100, Allah zai yafe mun? Sai ce wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, da rahamar ubangijinsa? In dai ka yi nadama ka tuba, yanzu abin da za ka yi, ka bar wannan garin da kake ciki, ka je gari kaza, a ciki akwai mutane bayan Allah suna ibada, ka je ka shiga cikinsu. Ka ga masa hukunci da wannan aya, ya tuba, ya yi imani, ya je ya aiki na gari. Cewa ka illa man taba wa amana wa amila salihan. Saka shi kenan ya tuba, ya imani, to ya je ya shiga cikin masu aiki na gari, ya ci aiki na gari. Ya kama hanya, bai ƙarasa garin ba sai ya mutu, bai ma samu shiga cikin masu aiki na garin. Mala'iku suka zo suka dinga jayayya, wa'annan na wuta suka ce namu ne, na aljanna suka ce namu ne. Sai Allah ya tashi wanda ya zo ya musu hukunci, ya ce to abin da za ku yi, ku auna tsakanin garin da ya fito da garin da za shi, inda ya fi kusa a nan yake. Da suka auna sai suka ga ya kusa zuwa garin da ya kama hanya, ya fi kusa zuwa garin da ya kama hanya zuwa gare shi da wani ɓangare na jikinsa, sai aka ɗauki shi aka sa shi cikin aljanna. Ma'anar wannan hadisi dai, duk mutumin da ya tuba da gaske yana dama, to abin da ake so idan ya tuba ya imani da Allah, ya ɗauki aiki nagari ya dinga yi, wannan mai da aiki nagari shine tubansa. To wasaha anhu hadith Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Kuma sannan an samu a cikin hadisin Ubadah ibn Samit cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, kuma a lokacin akwai wata jama'a ta sahabbai tare da shi, yace bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a.
Wala tasriqu wala taznu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi mubayi'a akan cewa ba za ku yi shirka da Allah ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku kashe ‘ya'yanku ba, ba za ku zo da ƙazafi ba. Shine wannan buhtani, wato a wajen maza mutum ya ƙazafi ga mace, a dinga zargin mata da zina ba tare da hujja ba, ko kuma su mata su zo da ‘ya'ya wanda suke ba na mazajensu ba, su ce ‘ya'yan aure ne. Ba za ku saba mu a cikin ma'arufi ba. Kuma to wanda ya cika wannan alkawari, ladansa na wajen Allah. Wanda kuma ya aikata wani abu da cikin wannan abin aka yi masa uquba a duniya, to uqubar da aka yi masa a duniya ita ce kafara gare shi. Wanda kuma ya aikata Allah ya rufa masa asiri, to shi kuma sai ya koma al'amarinsa yana wajen Ubangiji. In Allah ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya masa uquba. Muka yi masa baya a kan wannan. Qalu wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi ma ya ruwai an rabbihi ta'ala, cikin abin da ya ruwaito daga wajen ubangijinsa madaukakin sarki: Ibna Adam, ya ɗan Adam, law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Ya ɗan Adam, da zaka so zaka fuskance ni da cikon ƙasa na zunubi da sako, sannan ka zo ka riske ni ba ka shirkanta komai da ni, wato kana kan tauhidi babu shirka, to ni kuma zan zo maka da cikon ƙasa na gafara. Wato in dai aka mutu akan tauhidi, zan iya yafe maka komai. To kaga tunda shirka kaɗai aka cire a ciki, saka in dai mutum ba mushriki ba ne ya je ya gamu da Ubangiji, Ubangiji zai iya yafe masa dukkanin abin da ya aikata. Kuma ya ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, wanda ya mutu baya shirkanta komai da Allah zai shiga aljanna. Kuma ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Wa qala inna Allah harrama an-nara, inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi dhalika wajha Allah, cewa Allah ya haramta wutar jahannama duk wanda yake la ilaha illallah yana neman, wato yana fuskantar Allah da wannan maganar da yi. Wa fi hadithin shafa'ati, a cikin hadithin shafa'a akwai akhriju minan nari man fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Akwai cewa ku fitar daga cikin wutar jahannama duk wanda yake da kamar ƙwayar komayya na imani a cikin zuciyarsa. Wa fihi yaqulu Allah ta'ala, a cikin hadisin dai Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa wa izzati wa jalali la ukhrijanna minan nari man qala la ilaha illallah. Allah ya rantse da izzarsa da girmansa cewa zai fitar daga wutar jahannama duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wa qafu hadhihi nusus kathirun, kuma ninki ba ninkin waɗannan nassoshi suna nan da yawa, tadullu ala annahu la yakhludu fi nari ahadun min ahli tauhid, cewa duk wani mutumin da yake cikin ahli tauhidi wanda ya kadaita Allah baya shirka baya dawwama a cikin wutar jahannama. Ko da ya shiga an masa azaba akan sanubansa, in dai da tauhidi za a fitar da shi ya shiga cikin aljanna. Allah ma kada ya sa mu shiga. To qalu, suka ce wa amma hadhihi al-aya, wannan aya da ake faɗa a fil nisa, cikin nisa, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wata makaranta, fa hiya nadha'iru amsalha min nususil ba'idi, ai tana kama ne da ayoyi makamantanta na nassoshi na narko, kamar faɗar Ubangiji wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma ya ƙetare haddin Allah, haddojin Allah, Allah zai shigar da shi wutar jahannama ya dawwama a cikinta.
Wa qawlihi, da faɗar Ubangiji, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Wanda suka saba wa Allah da manzansa, to wannan yana da wutar jahannama wacce za su dawwama a cikin ta har abada. Wa qawlihi innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Cewa waɗannan da suke cin dukiyar marayu akan zalunci, suna cin a cikin cikin suke cin wutar jahannama, kuma za a riskar da su sa'ir, wato wannan wadi a cikin jahannama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha khalidan mukhalladan fi nar jahannam. Wanda ya kashe kansa da ƙarfe, wato mutum ya ɗauki kamar wuƙa ko takobi ya caka wa kansa, to azabarsa a wutar jahannama shine wannan takobin bayan an kora yana cikin wutar jahannama yana shan zafi, shine a hannunsa zai ta caccaka wa kansa har abada, ya dawwama a wutar jahannama a dawwama da shi. Yadda ya caka wa kansa ya mutu, to haka za a ta kona wannan wukar, a ta bashi ta caka wa kansa, ya ta caka wa kansa, ya ta caka wa kansa har abada. To suka ce duk waɗannan ayoyi ne na narko, kuma akwai su da yawa. To waqad ikhtalafa talafa an-nasu fi hadhihi an-nusus ala turuq. Kuma malamai sun sassaba akan waɗannan nassoshin hanyoyi daban-daban. A cikin su akwai wanda suka ce alqawlu bi zahiriha wa takhlidu arbabi hadhihi al-jara'im fi an-nari. Akwai wanda suka yi aiki da zahirin ayoyin nan cewa duk waɗanda suka yi waɗannan manyan zunuban nan za su dawwama a wutar jahannama, wa huwa qaulul khawarij wal mu'tazila. Wani ta ce maganar kharijawa da mu'tazila. Sannan su khawarij suka ce ai wanda yayi babban zunubi kabira kafiri ne. Sai kuma mu'tazila suka ce a'a, mai sako ne, amma kuma duk da haka sun ittifaqi cewa za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wa qalat firqa, wata kuma ta ce a'a, bal hadha al-wa'id fi haqqil mustahil laha li'annahu kafir. Wasu kuma suka ce a'a, wannan narkon da aka yi alkawari, an yi alkawari ne ga wanda ya halatta wannan zunubin, wato ya ce ya halatta a kisan kai, ya halatta a zina, ya halatta a shagiya, wato ya sha akan yana itikadin cewa ba haramun ba ne, saboda halatta abin da Allah ya haramta kafirci. Amma shi ma wannan Imam Ahmad ya raunana wannan magana, yake cewa ai ko bai sha ba, in ya ce halal ne ya kafirta, ko bai aikata ba, in Allah ya ce kaza haramun ne, kai ka ce kaza halal ne, bayan ka san Allah ya ce haramun ne, to wannan kafirci ko da baka aikata ba. Sai haka ba sai an aikata ba. Kuma manzo Allah ko cewa yayi man fa'ala kaza wa kaza, wanda ya aikata kaza ya aikata kaza. Wasu kuma suka ce ma ai babu ma wai lafazi am aluga ya kore wannan hujjojin tasu. To sai ya zo kan wannan firka wacce ta ce hadha wa'idun wa ikhlaful wa'idi la yudhammu bal yumdahu. Ai wannan narko ne, kuma saba wa narko ba a zarginsa, bal wato yabansa ake. To me bambanci tsakanin alwa'du da alwa'id? Alwa'du alƙawari ne, alwa'idu narko ne. Yanzu idan ka ce wa yaro, idan ka ci jarrabawa, in ka ci jarrabawa zan sai maka doki. Wannan wa'adu ne, alƙawari ne. Idan ya ci jarrabawa baka sai masa ba, zai ga girman ka ko ba zai ga girman ka ba? Girman ka ya zube ko zargi ne, kayi alƙawari abu nan. Ko kuma mutum ya zo ya ce ɗana ne zai je makaranta, da Allah a ce maka mun, ka ce to ka zo gobe zan baka ₦5,000, sai ya zo sai baka bashi ba, kuma za ka ga wannan girman ka, wannan shine sabawa wa'adu. To amma sai ka ce da yaro, in ka kuskura ka fita ka dawo sai ne maka duka. Sai ya fita, da ya dawo sai ya kwanta a gaban ka yana kuka, dan Allah dan Allah na tuba, wallahi ba zan sake. To in ka dake shi kai masa adalci, tunda ka ce masa in ya fita za ka dake shi. Amma in baka dake shi ba fa, zai ga girman ka ko ba zai ga girman ka ba? Zai ga girman ka. To ashe in ka saba, ashe saba wannan ko ba abun kunya ba ne.
Dan Allah ya ce zan maka azaba dan kai kaza, sannan ka tuba ya ce na yafe maka, wannan ba gazawa ba ce. Amma in ya maka alƙawarin alƙawari ce in ka bi ni zan saka a aljanna, sannan ka bi din yake saka, to wannan ne saba. So Allah baya saba wa alwa'd, amma zai iya sabawa alwa'idi. Wato a harshen Larabci in wa'idi ne saba masa ba fa zargi ba ne, an gane ko? To shine yake cewa, yake ba da misali, yake cewa Ka'ab ibn Zuhair aka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa narko, ya ce nabbitu anna rasulullahi aw ajani wal afu inda rasulillahi ma'mur. Ki an bani labari, nubbitu, an bani labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun narko, ya ce zai mun hukunci mai tsanani mai tsanani. Ita kuwa afuwa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abar buri ce. Wato duk da ya faɗa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ban fidda rai ba cewa zai yi min afuwa. An gane ko? Tunda wa'idu ne ba wa'adu ba. Wa'adu kuwa ka tabbatar cewa Allah zai cika. Manzon duk mutumin kirki idan ya alƙawari, saboda alƙawari ma da saba wa alƙawari yana cikin alamar munafikai ko? Haka ya ce wa idza ahada gadara wa idza wa'ada khalafa. Wato mutumin da zai alƙawari ya saba yana cikin alamar munafiki, ba ma manzo ba, balle Ubangiji subhanahu wataala. To amma wa'id, narko, yana cikin karamci. Mutum ai masa laifi, idan ya yi hukuncin, hukuncin nan bai zalunci ba, amma ya afo. To kuma Ubangiji subhanahu wataala shine karimi wanda ya fi kowa karamci. Kuma ya ce wata nazara fi hadhihi mas'alati Abu Amr ibn Ala wa Amr ibn Ubayd. Wato da Abu Amr ibn Ala da Amr ibn Ubayd sun yi munazara a cikin wannan mas'ala. Sai Amr ibn Ubayd ya ce da shi, ya Aba Amru, ya kai Aba Amr, la yukhlifu Allahu wa'dahu, ai Allah baya saba alƙawarinsa. Wa qad qala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi. Kuma Allah ya ce wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama zai dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi. Kadai duk wannan ana ji magana ba? Kamar akan mute nake. To suna ji, wani ya rubuta suna ji. Sai Abu Amr ya ce, wai haka ya Amru, ya ce kai tun da kai ya Amru min al-ujma utit, yanzu kai ka dinga magana kamar ba Balarabe ba, kamar gobawa. Ai innal arab la ta'uddu ikhlaf al-wa'id dhamma, ai Larabawa ba sa ɗaukan sabawa narko wani abin zargi. Bal judan wa karama, ai girma ne ma da karamci. Ka ce wa mutum idan kai kaza zan kore ka, ya aikata, ya zo ya kwanta ya tuba, ka ce kai masa afuwa, wannan karamci ne da girma, ba abin zargi ba ne. Amma sami ta kaular sha'ir, baka ji maganar mawaki ba inda yake cewa la yarhabu min ammi ma ishtu saulati wala yahtasha min satwatil mutahaddidi wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yake cewa kada dan uwana, dan amina, kada ya razana da harin da na kai masa, kada ya ji tsoron riko na wanda ya masa wato tahaddi, wato na tsoratarwa. Na ce wato in na ce zan masa wa'idi, kada ya firgita. Saboda me? Wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu, ni idan ne masa narko kuma ne masa alƙawari, la mukhlifu i'adi wa munjizu mau'idi, ni mai saba wa narko na ne kuma mai cika alƙawari na ne. Wato alamar mutum karimi mai girma, in yi alƙawari ne wa'adu, to wa'adinsa zai cika. Idan yi wa'idi kuma, to wa'idi nan nasa zai iya yin afuwa. Shine karamci, shine girma. To ya kawo kuma firka ta ƙarshe wacce take cewa ai mimma dhukira fihi muqtada lil uquba, Abinda aka ambata zan takaita saboda musamman gama karatu a yau. Abinda aka yi magana akai shine abin da yake muktada na uquba. Wato idan kuna karatun mathematics, akwai wani abu da ake cewa necessary condition, sannan kuma akwai necessary and sufficient condition. Wato necessary condition shine abin da idan ya samu, sai ya samu abu yake samu. Amma necessary and sufficient condition shine sai ya samu abu yake samu, kuma in bai samu ba, ba zai faru. Saboda haka misali, wa'annan ayoyi da suke magana, kisan kai yana kai ka zuwa shiga wutar jahannama da dawwama. Wannan necessary condition ne. Haka kawai Allah ba zai saka wutar jahannama sai dai dan kai kisan kai. Amma kisan kai bai isa akan kansa ya saka wutar jahannama ba, akwai abin da zai iya zuwa ya tare, shine a nan tuba. An gane? Saka idan mutum ya tuba, duk da cewa kisan kai ya sa ka cancanci shiga wutar jahannama, tuba zai iya fitar da kai daga cikin. An gane? Saka dan an ambata cewa kisan kai zai kai ka wutar jahannama, sai an duba kuma sauran ayoyi da hadisai kamar wannan faɗar Ubangiji, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sai muke ga cewa to yayi kisan kan nan, idan bai tuba ba, sai dai mashi'ar Allah ta fita shi wutar jahannama. Amma in ya tuba, yana da tabbacin Allah zai yafe masa, zai gafarta masa. To wannan shine sufficient condition. To sai ya ce wannan ita ce hujjojin dai aljumhur, kuma kamar da kuke gani, musamman akan maganar wa'adu da wa'id, hujjoji ne masu ƙarfi ƙwarai da gaske, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala dukkanin zunubi idan mutum ya tuba Allah zai yafe dukkanin zunubi in dai ya cika sharuɗan tuba. Shine mutum ya yi nadama, ya bari, ya yi niyyar ba zai koma ba, ya kuma biyo da ayyuka na alkhairi, to Allah zai yafe masa daga shirka da abin da ke bayan shirka. Wanda mutum Allah bai masa muwafaka ya tuba ba, ya mutu, in dai ba shirka ba ce, in Allah ya ga dama zai yafe masa. In dai ya mutu akan tauhidi, Allah ya tuba, Allah zai yafe masa. To kuma akwai abubuwa da yawa da sukan zo su taimaka wa tuban nan, kamar wani sa'in, kamar misali mutum ya zo ya samu ɗan kisan kai yayi, a masa kisasi a duniya, ko kuma mutum sata yayi a kama shi a yanke hannunsa, ko mutum ya gamu da wata musiba wacce take mukaffira ga zunubi dan haɗa tuba. Duk abubuwan nan suna zuwa da suke taimaka wajen samun gafarar Ubangiji akan zunubai. Allah ya fi mana akan zunubanmu manya da ƙanana. To faslun, fasali. Waqtalafu فيما إذا تاب القاتل وسلم نفسه فقتل قصاصا هل يبقى عليه للمقتول يوم القيامة حق؟ To sai kuma suka samu saɓani. Mutum ne ya kisan kai. Da ya kisan kai ya miƙa kansa aka yi masa kisasi, aka kashe shi shi ma. Shin a ranar tashin alkiyama akwai sauran hakkin wanda ya kashe a kansa ko babu? Ya zo ya yi kisan kai, ya miƙa kansa ya ce na kashe wani, na tuba, na zo na kawo kaina. An ce an nafsu bin nafsu, kenan ya kashe kai, a magada suka ce a kashe shi, aka kashe shi. To bayan an kashe shi a ranar lahira yana da sauran haƙƙi. Kuma ku tuna fa wannan magana, duk magana da muke babin tuba ne. Ana maganar fa ya tuba, ba wai kawai ka sa akwai mutum da zai kisan kai, shikenan ya zo an kama shi an kisan kai an kashe shi, amma bai tuba wa Allah. Shi dama wannan bai tuba ba, shi ai wannan kisa daban. Amma zunubin da mutum ya yi na cewa ya kashe annafsun da ce harrama Allah, ya kashe ran da Allah ya haramta a kashe, bai tuba, zunubin bai tuba. Amma wanda ana zancen wanda ya tuba ne, ya tuba ya je kuma aka kashe shi. To bayan an kashe shi Bayan tuban nasa, duk da haka akwai sauran haƙƙi na wannan wanda ya kashe a ranar lahira a kansa ko babu? Shi ne malamai suka saba. Qalat ta'ifa, wasu suka ce la yabqa alaihi shay'un li anna al-qisasa haddu. Suka ce a'a, babu abinda ya ragu a kansa saboda ai kisasi shine haddinsa. Wal hududu kaffaratun li ahliha, ita kuma shi kuma su kuma haddoji ai kaffara ne, suna rufe tasirin zunubai ga wanda suka aikata su. Wa qad istawfa warathatul maqtuli haqqan mawruthihim, su kuma waɗanda suke magadan wanda aka kashe ai sun karɓi haƙƙin wanda aka kashe su. An kashe shi kuma sun zo sun ce su ma a kashe, saka sun karɓi wannan haƙƙin. Wa hum qa'imuna maqamahu, saka sun kasance suna tsaye a matsayinsa fi zalika akan wannan. Faka annahu qad istawfahu bi nafsihi, saka kamar shi ne kan haƙƙin nan da kansa. An gane ko? Idh la farqa bayna istifa'i ar-rajuli haqqahu bi nafsihi aw bi na'ibihi wa wakili. Babu wani bambanci tsakanin mutum ya karɓi haƙƙinsa da kansa ko wani na'ibinsa ya karɓa. Idan kuɗi ne misali, ban baka ba shi kenan, inda ba magadanka na fita. Na fita na ce ga kuɗinsa da ban bashi ba, ya mutu amma ga shi, ko ya mutu da ma ku ne magada, na baku, saka na riga na baya. Saka tunda su magada sun ce a kashe, sun karɓi wannan haƙƙin. Wa yuwaddihu hadha annahu ahadu jinayatayn, fa idha istufiyat minhu lam yabqa alayhi shay'un, kama law jana ala tarafihi fastaqada minhu fa innahu la yabqa lahu alayhi shay. Abin da yake faɗa dai a nan, kamar mutum ne ba kisa ya ba, misali inda wani ɓangaren ka ya ɗauka, inda idon ka ya cire misali, kai ma ka cire masa ido, ko ya karya maka ɗan yatsa, aka yi kisasi kai ma ka karya masa ɗan yatsa, magana ta ƙare. An gane? Magana ta ƙare. Saka ba kuma za a zo a ce bayan an kashe shi da akwai sauran haƙƙi a kansa ba. Wa qala ta'ifa, wasu suka ce a'a, al-maqtulu qad dulima wa fatat alaihi nafsu. Ai shi wannan wanda aka kashe shi an zalunce shi, an ƙwace masa ransa. Walam yastadiq zalamata, kuma shi bai zo ya bai riski fansar wannan zalunci. Wal warithu inna ma adraka sa'ara nafsihi wa shafa gaida nafsi. Shi ko magaji ai abin da ya kawai shi abin da yake ransa ya riska, ya hutar da kansa bacin rai. Wane ya kashe ma mahaifina, shi ma an kashe shi, mutum ya ɗan ji daɗi sanyi a ransa cewa ran nan bai taɓa abinsa ba. Ko kuma ya karɓi dukiya ta jiya ya samu, shikenan ya samu kwanciyar hankali akan rasa ɗan uwansa ko mahaifinsa. To amma wa ayyu manfa'atin hasalat maqtul bi dalika, shi ko wanda aka ce wani amfani da wani kai ka shikenan hankalin kai ka ji daɗi an kashe wanda ya kashe mahaifinka. To shi mahaifin naka da aka ɗauke masa rai, me amfanin sa? An gane? Kuma shi shine mai rai, an ƙwace masa ransa, ya mutu. Saka dan an kashe wani, me amfaninsa? Shi ya riga ya tafi, ba a da masa da ransa, an riga an ɗauke masa ransa, ransa ya tafi. Kuma ko an kashe mutum, wannan ran nan ba a da masa shi. An gane? Saka wa ayyu zalamacin istafaha min al-qatil. Saka kuma wani zaluncin ne ya samu, wato ramuwar zalunci ya samu daga wajen wanda ya kashe shi. Sabanin kuɗi, idan kuɗi ne misali ya mutu, ka ɗauki kuɗin nan kai sadaka da shi, ranar lahira ya mutu baka bashi kuɗinsa ba, amma kai sadaka ga lada nan an kawo masa. Kaga wannan ai ya samu wani abu, wani amfani akan dukiyarsa da ka riƙe. An gane? Amma ransa da ka karɓa, tun da ka karɓa, ka karɓa kenan, babu wani abin da za ka yi masa shi Da zai amfana a duniya ko amfanin wannan kisan abin a ce farko ko fil qatl thalatha kuma haƙƙin magaji wanda aka kashe masa ɗan uwa ko aka kashe masa mahaifi. To fa haqqun lillahi la yasul illa bi tawba. Shi haƙƙin Allah abin da yake kau da shi tuba. In ba tuba ba, ba a zamewa. Saboda ko an kashe mutum idan bai tuba ba, haƙƙin Allah na. An gane? Saka mutumin da ya nadama, ya yi kisan kai, ya nadama, ya tuba, ya ce ya daina kisa, to wannan haƙƙin Allah zai iya fita. Shi kenan Allah zai iya ɗauke masa wannan haƙƙin nasa. Shi kuma haƙƙin magaji, qad istawafahu bil qatl, ya zaɓi a kashe ka, an ba shi zaɓi, ko ya yafe, ko ya karɓi diya, ko a kashe ka. Ya ce a kashe ka. Sauka an kashe ka, shi ya karɓi nasa haƙƙin. To wa huwa mukhayyar bayna thalatha, an bashi zaɓi a tsakanin abu guda uku, gashi nan ya kawo su. To falau ahallahu aw akhadha minhu malan lam yasqut haqq al-maqtul bidhalika. Da a ce misali cewa yayi shikenan na yafe, ba sai an kashe shi ba, ko kuma ya ce a bani kuɗin, aka bashi kuɗin, ai kowa ya da cewa haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba. Shi ya karɓi haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne ya ce ya yafe, ko haƙƙinsa ne ya karɓi kuɗi. To haka kuma in ya ce a kashe shi ma duk haƙƙinsa ne, ya ce a kashe, amma haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba. Kalu suka ce walau qalal qatil, to da wanda aka kashe misali bayan an sassare shi kafin ya mutu, sai ya ce la taqtuluhu law talibuhu bi haqqi yawm al-qiyamati fa qataluhu, akana yasqutu haqquhu wa lam yusqu wa lam haqquhu aw lam yusqu. Da a ce bayan an sassare shi sai ce kada ku kashe shi, ni ranar lahira zan karɓi haƙƙi na. Shikenan sai ya mutu, sai aka zo aka yi shari'a, sai suka ce su a kashe shi. Idan sun kashe shi ɗin nan, haƙƙin nasa ya faɗi ko bai faɗi? Bai faɗi ba, tunda shi ya ce zai nemi haƙƙinsa ranar lahira, ko? Saka ko sun kashe shi a ranar lahira, ai zai tambayi haƙƙinsa, ko? To wane ne ya ce yanzu da aka kashe, wane ne ce da izininsa aka yi? Tunda ba sani ba, a tambaye shi ba. Su suka ce a kashe, amma shi ba a tambaye shi ba. Saka shi yana nan akan an tafi masa da ransa, akwai haƙƙinsa. To wa hadhihi hujjatun kama tara fil quwwati la tundafa illa bi aqwa minha aw amthaliha. Wa'annan hujjoji ne kamar da kake gani masu ƙarfi sosai, ba za a yi ajiye su ba sai an kawo wani abin da ya fi su ƙarfi ko abin da ya kama da su. To fassawabu, malami ce abin da yake daidai a wannan magana, wallahu alamu, Allah kuma shi ya sani, an yi qala, a ce idza tabal qatil min haqqin lahi. Kuma kusan ana zancen tuba, mutane da yawa suna ganin cewa idan mutum ya sata aka yanke masa hannu shikenan. Wannan haddi daban, sai fa ya tuba daga sata, zunubin sata yana sai ya tuba. Ko mutum ya yi zina aka yi masa hukunci sai ya tuba. Duk saɓon Allah, ko an yi maka hukuncin duniya, saɓon Allah sai ka tuba daga wannan saɓon, sannan ka wani haddi yake amfanin ka. To idan wanda ya kisan kan nan ya tuba daga haƙƙin Allah, wa sallama nafsahu taw'an ila al-warithi yastawfi min haqqa mawruthihi saqat an haqqani, kuma ya mika kansa, ya tuba ga Allah, ya je mika kansa, aka zo aka suka su magada suka ɗauki haƙƙinsu suka ce a kashe shi, to haƙƙi guda biyu ya faɗi da kansa, da haƙƙin Allah da haƙƙin magada. Wa baqiya haqqul mawruthi la yudayyi'u Allah, sai haƙƙin wanda shi aka kashe, wannan Allah bai yadda wannan haƙƙin ba. Wa yaj'alu min tamami maghfiratihi lil qatil ta'wid al maqtul, fa inna musibatahu lam tanjabir bi qatl qatil. Wato sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa a cikin tamamin cikar gafarar da yawa wannan wanda ya tuba, sai ya sakawa shi wanda aka kashe sakamakon haƙƙinsa da aka yi. In lada ne sai ya bashi a ranar alkiyama, sakamakon ransa da aka karɓe masa Allah zai saka masa.
Amma kuma shi wannan ya yafe masa. An gane, wato haƙƙinsa bai faɗi ba, amma cikin gafarar da Allah ya yi wa wannan wanda ya kisa, zai ba shi sakamakon ransa da aka karɓar masa ba tare da ya yi wa wannan azaba akan abin da ya ba. Saboda shi abin da ya shafe shi ba a miƙar da shi don an kashe wanda ya kashe shi ba. Wacce wacin nasu ta ji ma qablaha. Ita ko tuba tawbatun nasu tana rusa abin da yake gabaninta. Fa yu'awwid hada an mazlamatihi, sai a juya masa wannan, shi wannan wanda aka zalunta, sai Allah ya saka masa akan zaluntarsa da aka yi. Wala yu'aqibu hadha li kamali tawbatihi, amma kuma ba za a yi wa wannan azaba ba, ba zai wannan koba ba saboda kammala tubansa. Wasara hadha kal kafir al muharib billahi wa rasulihi idza qatala musliman, sai wannan ya zama kamar kafiri wanda yake yaƙar musulmi idan ya kashe musulmi, kamar lokacin ake yaƙi kafin ya shiga musulunci, bisafi thumma aslama wa sun islamu, sannan kuma sai musulunci ya kyauta musuluncinsa. Fa inna Allah subhanahu yu'awwidu ash-shahid al-maqtul, Allah subhanahu wa ta'ala yana sakawa shahidi wanda aka kashe, wa ya'fu lil kafir bi islamihi, kuma yana yau yana afuwa ga kafiri da musuluncinsa. Wala yu'akhidhuhu bi qatl al-muslim dhulman, baya kama shi da kashe musulmi akan zalunci. Fa inna hadama taubati lima qablaha ka hadama Islami lima qablahu. To yadda tuba take rushe abin da yake gabanin na zunubi, haka musulunci ke rushe abin da yake gabanin sa na kafirci. Kamar sanda aka yi yaƙin Badar, akwai mushrikai da yawa da suka yi yaki, aka kakkashe mutane, ko an kashe sai na Hamza. To daga baya waɗanda suka kashe da waɗanda suka sa aka kashe suka musulunta, ko ba haka ba? Hindu ita ta ce a kawo mata ma hantar Sayyidina Hamza ta ci, amma kuma ta musulunta. To kaga Ubangiji subhanahu ta'ala sai saka wa Sayyidina Hamza akan kashe shi. Shahidi sashi aljanna, ta rushe wannan zunubin nasu, Allah sai ya fi musu. Haka mutumin da ya kisan kai ya tuba, Ubangiji saka wanda aka kashe a ranar lahira ba tare da ya yi ƙoba ga wanda ya tuba cikakken tuba ba. Wa ala hadha idza asama nafsahu wa qada, saboda aka ɗauki wannan magana, idan ya mika kansa ya sunkuyar da kai, fa afa anhu waliyin ya ce shikenan ya masa afwa, wa tabal qatil tawbatan nasuha, wanda ya kisa kuma ya tuba tuba naso, ko da ba a kashe shi ba, ya zo walin ya ce ya afwa, sannan ya tuba tuba nasu, fallahu ta'ala ya qad tawbatahu wa yu'awwid al-maqtul. Allah subhanahu wa ta'ala zai gafar ko da ba kashe shi ba, Allah zai karɓi tubansa kuma ya saka wa wanda aka kashe da sakamako na ransa da aka karɓa ba tare da ya masa hukuma ba. Fa hadha alladhi yumkinu an yasila ilayhi nadar al-alim wa ijtihaduhu. Wannan shine abin da nazarul alimi, duban malami da ijtihadinsa yake kaiwa zuwa gare shi. Wal hukmu ba'da dhalika lillahi, hukunci bayan wannan kuma na Allah ne subhanahu wata'ala. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim, wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen fasali. Alhamdulillah. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi.